الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأصلي وأسلم على قائدي وقدوتي وحبيبي وقرة عيني محمد بن عبد الله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. ‘Yan uwana musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A matashiyar maganar mu shine imani da sunayen Allah Maɗaukakin sarki da sharhin wasu daga cikin sunayen Allah ɗin. Allah Maɗaukakin sarki a cikin Alƙur'ani mai girma ya tabbatar da cewa yana da sunaye. Walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Yana da kyawawan sunaye, ku kirawo shi, ku bauta masa da waɗannan sunaye. Sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗi wasu daga cikin sunayen Allah Maɗaukakin sarki a cikin ingantattu. Haka nan Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya sifatu da sifofi waɗanda ya ambace su a cikin littafinsa mai girma a wurare da dama. Kuma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗi wasu daga cikin sifofin Allah Maɗaukakin sarki. To abin buƙata ga musulmi shi ne ya imani cewa Allah yana da sunaye, ya kuma imani cewa Allah Maɗaukakin sarki yana da sifofi. Sunayen Allah al-husna ne, ma'ana sun kai matuƙa wajen kyau. Duk wani sunan Allah Maɗaukakin sarki da zaka ɗauka, zaka tarar suna ne mai ma'ana, suna ne mai kyau. Haka nan sifofin Allah Maɗaukakin sarki sifofi ne al'uliya, sifofi ne maɗaukaka waɗanda suka kai matuƙa wajen kyau da ɗaukaka. Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar da yawa daga cikin sifofin shi a cikin Alƙur'ani, kamar irin sifar ji: wa kana Allahu sami'an basira, wa kana Allahu sami'an alima. Ubangiji mai ji ne kuma masani ne. Kamar irin sifar ilmu, sifa ta ilimi, Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar ya sifatu da ita. Kamar irin sifar gani, Allah Maɗaukakin sarki na cewa laisa kamithlihi shay wa huwa samiul basir. Babu wani abin da ya kama da Allah, amma fa Allah mai ji ne mai gani. Kamar irin abin da ya shafi sifar izza, buwaya da ɗaukaka da iko, Ubangiji maɗaukakin sarki aziz ne. Kamar irin sifa ta ƙarfi, Ubangiji maɗaukakin sarki ya sifatu da sifa ta ƙarfi kamar yadda maɗaukakin sarki ya tabbatar. Kamar irin abin da ya shafi sifa ta halitta, Ubangiji maɗaukakin sarki shine al-khaliq, wanda ya halitta. Duk waɗannan sifofi ne na Allah Maɗaukakin sarki da ya sifata kansa da shi. Haka nan kuma idan mun koma sunaye, Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar da sunayen shi a wurare da dama a cikin Alƙur'ani. Malamai suna cewa sunayen Allah Maɗaukakin sarki sunaye ne da suka yi matuƙa wajen kyau kamar yadda Allah ya faɗa. Kowane suna daga cikin sunayen Allah yana ɗauke da sifa. Duk wani suna daga cikin sunayen Allah yana ɗauke da sifa, sifa kuma mai kyau. In ka ɗauki al-alim, yana nufin masani wanda yake da ilimi. In ka ɗauki al-qawi, yana nufin mai ƙarfi. In ka ɗauki al-azim, yana nufin mabuwayi mai buwaya. In ka ɗauki al-hakim, yana nufin mai hikima. In ka ɗauki al-khaliq, yana nufin mai halitta. Kowane suna yana ɗauke da sifa. Saɓanin sunana, saɓanin sunanka, saɓanin sunanki. Domin ke aka faɗi sunanki ko aka faɗi sunana baya nuna sifa ta ilimi, baya nuna sifa ta haƙuri, baya nuna sifa ta ƙarfi. Dan yanzu mujarradin an ambaci sunana an ce wani. Yanzu idan muka ce Aliyu ko muka ce Ibrahim ko muka ce Musa, ba mu iya gane cewa Musa nan dogo ne ko gajere, Musa nan yana da ilimi ko bai da ilimi, Musa nan yana da ƙarfi ko bai da ƙarfi, domin sunan shi bai ƙunshi sifar shi ba. Saɓanin sunayen Allah Maɗaukakin sarki, kowane suna yana ɗauke da sifa, wanda yana cikin kyawun sunayen Allah Maɗaukakin sarki. Kowace sifa da sunan ya ɗauka, sifa ce da ta dace da zatin Allah Maɗaukakin sarki. Ma'ana babu wata sifa mummuna. Za ka iya samun ɗan adam da suna amma na ɗauke da sifar da bata dace da zatin shi ba. Misali ko wanda ake kira Hassan, Hassan da Larabci kyakkyawa, amma za ka iya samun wanda bai da kyau amma sunan shi Hassan. Kamar Jamil yana nufin mai kyau. Za ka iya samun Jamil amma ba Jamil ɗin ba ne. Amma Allah Maɗaukakin sarki ba haka ba ne. Sannan yana cikin ma'ana abin da malamai suka ambata, kowane suna daga cikin sunayen Allah Maɗaukakin sarki zai iya ƙunsar wata sifa ta wata hanyar daban. Idan misali muka ɗauki al-Khaliq, mahalicci, ya ƙunshi sifa ta halitta, sannan kuma ya nuna mana ilimi. Domin ba yadda za a yi wanda zai wannan halitta, ya halicci mutum, ya halicci aljan, ya halicci sama, ya halicci ƙasa, ya samar da duk abin da ke duniyar nan face sai ya sifatu da ilimi. Kuma al-Khaliq ya ƙunshi ilimi ta wani ɓangare din daban. Sannan al-Khaliq ya ƙunshi sifa ta iko ta kudura. Domin idan babu iko mutum ba zai iya halittar ba.
Dan adam misali, dan adam walillahi al-masalul a'la, dan adam yanzu idan ya iya abu amma bai da lafiya ba zai iya yi ba. To kaga yadda aka yadda Allah kira kanshi al-Khaliq, a cikin wannan suna akwai nuna cewa Ubangiji madaukakin sarki yana da iko, yana da kuma haka duk wani suna daga cikin sunayen Allah ka ɗauka, sai ka tarar cewa ta wani ɓangaren ya ko wani sunan wanda yake ba daidai ba ne ka same shi a tare da ɗan adam. Kowane suna daga cikin sunayen Allah in an haɗa shi da ɗan uwan shi sai ya ƙara kyau akan kyau. In muka ɗauko al'aziz mabuwayi muka haɗa shi da alhakim, zai ga ya ƙara kyau, kamar yadda Allah yake cewa wa kana Allahu azizan hakima, ko wa kana Allahu hakiman aziza, ko irin makamancin irin waɗannan. Domin za ka iya samun mutum mabuwayi, wallahu azizun Hakim, kamar yadda Allah yake cewa wallahu azizun Hakim. Za ka iya samun dan adam yana da buwaya, ma'ana yana da ƙarfi, yana da iko, amma bai da hikima. Za ka samu mai hikima shi ma bai da ƙarfi, bai da iko. To Ubangiji ya haɗa gaba ɗaya, wa kana Allahu azizun Hakim, Ubangiji mabuwayi ne kuma mai hikima. Sannan in ko ba ɓangaren sifofin Allah Maɗaukakin sarki, abin da yake daidai shine sifata Allah da abin da ya sifata kansa da shi, ko manzon sa ya sifata shi da shi, ba tare da an canza wannan sifa din ba, ba tare da an kamanta wannan sifa din ba. Shine takyif, kamantawa, ba tare da misaltawa ba, tamthil. Kada ma'ana mutum ya ce sifar Allah ta kaza iri ce, irin sifa ce tawa, ko irin sifa ce ta wani abin halitta. Akwai sifofin da yake dan adam yana da su, ababen halitta suna da su, kuma Allah ya sifatu da su, amma ta Allah daban da ta halitta, kamar yadda tsakanin zatin Allah da na halitta ba a daidaita ba, tsakanin sifofin Allah madaukakin sarki da halittarsa da sifofin halitta ba a daidaita ba. Kansa da hannu, yadullahi fawqa aydihim, wa qalat al-yahud yadullahi maghlula. Ubangiji ya sifata kansa da hannu, amma kai ma kana da hannu, ni wa ina da shi, amma ba irin na Allah madaukakin sarki ba. Dan Allah laysa kamithlihi shay wa huwa as-sami'ul basir, babu abin da ya kama da Allah. Sannan Allah sami'un basir, Allah ya da dan adam da ji da gani. Inna khalaqnal insana min nutfatin amshajin nabtalihi faja'alnahu sami'an basira. Allah ya kira dan adam da cewa yana da as-sam'u, yana da al-basar, yana ji yana gani, kuma Allah ya kira kansa da ji da gani, amma ba iri ɗaya ba ne. To lalle wajen tabbatarwa da Allah sifofi sai an kiyayi wannan, sai an kiyayi kamanta Allah madaukakin sarki da halitta. Ubangiji babu abin da ya kama da shi cikin wannan halitta din. Ubangiji kuma yana da wannan sifofi. Abu na biyu kuma a kiyayi korewa Allah madaukakin sarki sifofin da ya tabbatar wa kansa. Akwai waɗanda suke ƙoƙarin tsarkake Allah, amma ƙoƙarin tsarkake Ubangiji din kuma sai ya kai su ga korewa Allah sifofin shi. Sai ka ji sun ce Ubangiji ba za mu ce yana da hannu ba, Ubangiji ba za mu ce ya daidaita kan al'arshi ba, Ubangiji ba za mu ce yana da kaza ba. Dan idan muka yi wannan mun kamanta shi da ɗan adam. A yayin da suke faɗar haka sun manta da cewa ai akwai sifofi da yawa da suke tabbatarwa da Allah, amma kuma ɗan adam yana da su. Misali, suna tabbatarwa da Allah Maɗaukakin sarki sifar ji, ɗan adam yana ji. Suna tabbatarwa da Allah sifar gani, ɗan adam yana gani. Amma da zaka ce ya kuka ce Allah yana ji, alhali ni ma ina ji, sai ce ai jin ka ba irin naka ba ne, jin Allah Maɗaukakin sarki ba irin naka ba ne. To haka duk sifofin Allah Maɗaukakin sarki a wannan babi babu wata sifa ta Allah Maɗaukakin sarki da yayi kama da halitta a cikin wannan sifa da wajibi wannan imani da. Idan mun ɗauki sunayen Allah Maɗaukakin sarki da za mu sharhin su, to da mutum ya fita da abubuwa masu ban mamaki, domin malamai sun yi rubuce-rubuce kan sharhin sunayen Allah Maɗaukakin sarki. Sunan Allah Ar-Rahman yana nuna sifatu Allah da rahma. Rahmar Ubangiji rahma ce kamila cikakkiya. Ya inganta a cikin hadisin da Imam Bukhari ya fitar al-Adab al-Mufrad. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na cewa Allah ya halicci rahma guda 100, sai ya riƙe 99 a wajen sai ya sako guda ɗaya. Wannan guda ɗaya ba da ita ce muke jin junan mu. Kaga wani abin ya baka kuka, kai ta kuka saboda tausayi da jin kai ga wannan guda ɗaya. Amma 99 tana wajen Ubangiji maɗaukakin sarki. Ya inganta a cikin hadisi da aka yaƙi, sai wata mace ta kewaya ta kewaya sai ta hango ɗanta a cikin ribatattun yaƙi, yaro, ta ɗauke shi ta rungume shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kalli sa ya ce kuna ganin wannan za ta iya jefa ɗanta cikin wuta? Suka ce a'a ya Rasulullah, ka duba halin da take ciki, ga tsananin yaƙi, ga an kamo ta ribatacciya, amma tana neman ɗanta, wannan bai sa ta manta da ɗanta ba. To manzon Allah ya ce Allahu arhamu bi hadhihi min wa Allahu arhamu bi ibadihi min hadhihi. Allah madaukakin sarki ya fi jin tausayin bayansa fiye da yadda wannan ke tausayin ɗanta. Wannan sifa ta rahma, wannan suna na Ar-Rahman ya ƙunshi irin wannan rahma din. Sannan idan mun ɗauki sunan Allah Al-Khaliq, mai yin halitta, Suna ne da yake gwada maka iko da kudura da daraja ta Ubangiji madaukakin sarki. Sannan suna ne da yake tabbatar maka hakikanin halitta babu wanda yake sai Allah. Ko da za ka ce yau ga wani ya samar da wani abu, misali teburin da yake gabana, shi kafin ne ya yi shi, wannan halitta ce tauyayya, domin bai iya samar da shi sai ya samu abubuwan da haɗa. Amma Ubangiji yana halitta ne daga babu zuwa akwai, saɓanin halitta ɗan adam daga akwai ne zuwa akwai, amma Ubangiji daga babu ne zuwa akwai. To haka ne idan ka ɗauki sunan Allah al-alim, yana gwada ilimi, wato ilimi, cikakken ilimi wanda babu jahilci gabanin shi, kuma ba za a zo a manta a gaba ba. Sunan Allah al-hayyu yana gwada cikakken rayuwa wanda da can ba a taɓa rasa ta ba, kuma nan gaba za a zo a rasa ta ba, irin rayuwar mu kenan. To haka kowane suna daga cikin sunayen Allah madaukakin sarki, wajibi ne a kan imani da cewa Allah yana da sunaye mafiya kyau, yana da sifofi madaukaka, kuma mu bauta wa Allah ta hanyar amfani da waɗannan sunaye wajen addu'a, wajen ibada, bauta wa Allah da wannan sunaye, ya kirawo shi da waɗannan sunaye da sifofi, kamar yadda addu'o'in Annabi sallallahu alaihi wa sallama suka gwada a wurare da dama. Ubangiji Allah madaukakin sarki gamdakatar ya dace da mu zuwa ga abin da yake so ya yarda da shi, ya ba mu cikawa da imani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.